أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukuncen ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qayrawan rahimahullah. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata na 16 kenan, mun ƙarƙare ko kuma mun duba babin da ya magana akan auqatu salatu asma'iha, wato lokutan sallah da kuma sunayen su kan sallolin. To yau za a fara shiga gadan-gadan, za a shiga abin da ya shafi kiran sallah. Wato kiran sallah, a farko kiran sallah wata irin ibada ce mai girman gaske, wani mabuɗi ne wanda ake yin sharar fage kafin a shiga sallah. Wata tunasarwa ce ko kuma kira ne ga al'umma a taho ga wata ibada gagaruma da za a gabatar a lokacinta domin a haɗu a yi ta a cikin jam'i. Kuma kiran sallah kamar yadda muka sani, lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, shaiɗan yana yin kururuwa ya ruga a guje saboda takaici da baƙin cikin yadda wannan kiran sallah yake a gare shi. Haƙiƙa kuma kiran sallah wani makami ne da wanda ya kamata a ce kowane magidanci ko kowane mutum ya riƙe, saboda da shi ne ana iya yaƙar shaiɗanu, musamman waɗanda suke bige mutane ko musamman ma mata. Idan aka yi musu kiran sallah to akan samu nasara. Kuma shi kiran sallah ƙarshen shi akwai wata addu'a gagaruma wadda idan mutum ya yi wannan addu'a ya nema wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasila da fadila, to haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ceto na ya wajaba gare shi. Kuma shi wannan kiran sallah shi ne wanda lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, dukkan abin da zai ji wannan sauti sai ya ba da shaida gare shi a ranar tashin alƙiyama. An ce duka ba sai mutum ba, hatta bango ko ita microphone ɗin ko dabbobi ko ciyayin da ke daji ko ma menene zai ba da shaida gare ka a ranar tashin alƙiyama cewa kai mai kiran sallah ne. Malamai na cewa kiran sallah yana sa mutum ya tashi ranar tashin alƙiyama a cikin dandazon jama'a, da ka gan shi ka gane wancan ladani ne, yana da dogon wuya kuma na alkhairi. Wato falala ta mai kiran sallah tana da girma matuƙan gaske, sai dai sai wanda yake yi daidai, sai wanda ke furta kalmomin daidai, sai wanda ya dace da yadda aka ce a yi yake furta su daidai ba tare da ya baddala ba, saboda shi Larabci yana da wani sammatsi, canjin ɗigo ko wasali yana canza ma abu ma'ana, idan kuma ma'ana ta canza to kuma an sauka daga bisa layin da ake. Shi yasa aka ce mutum mai kiran sallah yana iya hawan mumbari yana mumini, amma ya sauko ya kafirta ko kuma ba mumini ba. To haka sai an kiyaye, sai an san yadda ake yi, ba kamar irin yadda mutum ya je yawon shi na duniya ya dawo ba, da ya dawo ya musulunta sai ya dawo ya ɗauki kiran sallah ya ci gaba da yi. A'a, ka je ka koyi yadda ake yi, ko in ce ka zo mu zauna mu tattauna yadda ake yi. Haka kuma idan muna zaune wuri muka ji ana kiran sallar da ya kamata akwai gyara, wajibinmu ne, haƙƙinmu ne mu kirawo mutum mu zaunar da shi, mu koya mashi yadda ake kiran sallah domin mu kuɓutar da shi, mu kuma mu tsira. Domin kuwa idan yana kiran sallah yana yi ne da yawunmu, na nesa idan suka ji za su ga cewa duk waɗanda ke wurin nan ashe dukkansu ba su iya kiran sallah ba, saboda gashi ana yi da ɓarna amma babu wanda ya kawo gyara. To yana da kyau mu yi ƙoƙarin mu san yadda ake yi kafin mu aikata, kamar yadda ya gabata. Na'am, insha Allahu kamar yadda aka ambata za mu tashi babun fil azani wal iqamati, babin da zai magana akan kiran sallah da kuma iqama. Na'am, malam yake cewa wal azanu wajibun, wato shi kiran sallah wajibi ne fil masajidi, a cikin masallatai, wal jama'atur ratibati, wato wal jama'atur ratibati da kuma jama'a waɗanda ake tarawa, waɗanda suke zuwa su halarci wannan sallah ta jam'i kenan. Wato masallacin da ake yin sallah na khamsu salawat, to a zo a yi kiran sallah a wannan wuri ya zama wajibi ne. Fa ammar rajulu fi khassati nafsihi, amma shi mutum a keɓance shi kanshi shi kaɗai, Fa in azzana fa hasanun, idan ya kira sallah shi kaɗai zai sallah, kawai ya tashi ya ƙwalla kiran sallah ya sallah, fa hasanun, to ya kyauta. Kamar a ce mutum ne yana tafiya a cikin daji lokacin sallah, shi kaɗai zai sallah, in ya kira sallah to ya kyauta, amma in bai kira fa babu laifi. Amma wala budda lahu min al-iqamati, amma babu makawa gare shi a wajen kiran sallah, sai ya kira sallah, sai ya tada, afwan, ba kiran sallah ba, wajen tada iqamar sallah. In shi kaɗai zai sallah to babu makawa gare shi yayi iqama yayi sallah. Fa ammal mar'atu fa in aqamat fa hasanun, amma ita mace idan ta yi iqama ta kyauta, wa illa fala haraja, amma in bata iqama ba babu laifi gare ta. Mace in za ta yi sallah kawai sai ta zo tana tsayuwa da niyyar ta, kawai sai ta kabbara sallah ta cigaba da sallah, yayi lafiya lau. Amma in ta tada iqama, Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe, to ta kyauta. Amma idan bata yi ba to babu komai a kanta, shine wa illa, idan bata yi ba fala haraja, na'am, babu laifi. Na'am, malam yake cewa wala yu'azzanu lis-salati qabla waqtiha, ba a kiran sallah domin yin sallah kafin lokacinta illa subh, sai fa sallar asuba ita kaɗai. Fala ba'asa, babu laifi an yu'azzana laha, ay kiran sallah domin sallar asuba fi sudusil akhiri min al-layli, a sudusin ƙarshe na dare. Wato dama ita kiran asuba tana da kiran sallah guda biyu. Guda ɗayan ana kiran shi ne lokacin kafin alfijir ya keto a sudusin ƙarshe na dare. To ita ce kaɗai aka ba da dama a kira, saboda wanda zai shirya ya shirya, wani zai tashi ya wanka, wani sai ya nemi ruwa, wani kaza, wani kaza. Wannan dalili sai mutum ya tashi a wannan kiran sallah na farko. Amma ko juma'a ba a kiran sallah sai lokacin da rana ta yi zawali, wato lokacin azahar ta kama kenan, to ga lokacin ake yin kiran sallah na farko. Amma kowace sallah ana kiran sallah ne lokacin da wato lokacin sallah yayi. Wannan kenan. To sai a nan malam sai yake cewa wal azanu, shi kiran sallah gashi malam zai kawo. To nan za mu mai da hankali mu saurara mu ji yadda kiran sallah yake. Mun san kiran sallar a wannan kamar yadda za mu kawo shi wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik ne. Za mu ji ana yin kiran sallah ba kamar yadda ɓangaren Hanabila suke yi ba. Misali a ɓangaren Hanabila za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A nan kabbara guda huɗu ce aka yi, biyu farko sai kuma aka ƙara yin biyu. Amma saɓanin wanda za mu ji a nan ɓangare na Imam Malik kenan. To amma muhalli shahid, yadda ake furta kalmomin da inda ake numfasawa da yadda ake ajewa da kuma yadda ya kamata haruffan su kasance, shine ma'ini. Shine idan ka yi daidai to shine ka samu daidai. Malam zai fara a yadda ake kiran sallah. Allahu akbar. Mu ji Allah, kada mu ce Allah Allah, a alamul ismul jalala ana kumbura shi, ana kumbura shi Allah Allah. Sai wurin akbar, kan mu ce akbar, akwai mai yi wannan jan, akwai mai cewa akabar, akwai mai cewa akibar, akwai mai cewa akubar, akwai kuma wanda zaka ji ya ce Allahu akbar yayi madda tsakanin badara, alhalin babu. Allahu akbar, Allahu akbar, babu madda tsakanin badara, ba za ka ce Allahu akbar ko akabar ko akibar, a akbar akbar. Kuma ba za ka ce Allahu a'azam, Allahu a'ajal, a'a, Allahu akbar yadda yake haka za ka furta Allahu akbar, Allahu akbar. Sai wurin ashhadu, wato ashhadu, wani sai ya ce ashahadu, a'a ash. Kuma wajen ha ɗin ba za ka ce ashhadu ba, sai dai ashhadu, ashhadu, ashhadu. Sai Allah, kaka ce an la, an la, a'a, saboda me? Ai idgami ne, nunu sakina ce, kuma abin da ke gaba harafin lam ne, lam yana cikin harafin idgami. Idan muka ɗauke su guda shidda, yarmalun, da ya da ra da mim da lam da wawun da nunun, duk idan aka samu tanwini Ko kuma nuna sakina in suka biyo baya, to ana shigar da shi ne. Shi aka ce ashhadu alla, ba za mu ce an la ba, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Kada ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba a rabewa. Dan mutum ya mutu a wannan yanayi ya mutu cikin asara. Ba a rabewa, ba a yin waƙafi a nan. Zaka ce ashhadu an la ilaha illallah. Mun ce lamul ismul jalala ana kumbura shi, kuma ba za ka ce ashhadu ba, ai a sa misali madda, kamar kana tambaya ne, shin na shaida, ashhadu, shin na shaida, sai da ka ce ashhadu, ashhadu, ɗaurin shinun ɗin ake, ashhadu an la ilaha illallah. Sai kuma shi ma ashhadu anna, kada ka ce ashhadu annan, annam. Akwai wanda zaka ji ya ce ashhadu annan Muhammad, ashhadu annan Muhammad, kuskure ne. Sai dai ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shi ma Muhammadar, Muhammadar, kada mu ce Muhammadan mai tanwini ko. To saboda kamar yadda muka ce dal ɗin tanwini ke gare shi, amma harafin da ke gaba ra ce, ita kuma idgami ake, shi yasa ya zama Muhammadar Rasulullah. Kaga ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na'am, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na'am, wajen Muhammad ha ne, kada mu ce Muhammad kamar yadda muke faɗa Muhammad, a'a, Muhammad ne, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To in mutum ya zo nan, summa tarfa'a bi arfa'i min dhalika min sauti, na min sautika, sai mutum ya ɗaga sauti. Wato ma'ana abin da ake nufi nan, sai da mutum ya ce Allahu akbaru, Allahu akbar, sai sauke muryar shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To daga nan kuma sai ka ɗaga sautinka kamar yadda ka fara, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ma ka yi sau biyu. Ashhadu an la ilaha illallah ɗin shine ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ka ɗaga su biyu kenan kamar yadda ka furta na farkon, amma su na farkon ashhadu an la ilaha illallah kayi ƙasa, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kayi ƙasa, sai ka ɗaga murya ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na'am, sai mu zo ga nan hayya ala salah, ha ha hayya, kan mu ce hayya a mu ja shi ƙwarai. Hayya ala, ala ne kuma ba ala ba, ala mai ainun, hayya ala sala kuma sala, kan mu ce hayya ala sallah. Akwai masu faɗi da Hausa, in ka ce hayya ala sallah, hayya ala sallah, kamar kana kiran mutane su zo su ƙone da wuta. Shi yasa aka ce dole akwai kurakuran da in ba a gyara su ba, to mutum zai hawa yana mumini ya sauko kuma ba mumini ba. To ka kira mutane zuwa ga sallah, hayya ala sala, sala, kaka ce hayya ala sallati, hayya ala sallah, a'a, ba a cewa sallah. Sai shi ma sau biyu mu ce hayya ala sala, hayya ala sala. Sai hayya ala falah, ha, kamar yadda ake faɗan ha ɗin nan, shi harafin tsakiyar maƙoshi ne ha. Dalilin wannan sai ka ji wani ce hayya alal, sai ka ga ya noƙi can. Abinda ake ce hayya alal falah, ha ɗin, ha kamar kukan agwagwa, yadda ha ha cikin maƙoshi kenan, hayya alal falah. Fa in kunta fin nida'i subhi, idan ya kasance a wurin kiran sallar asuba ne ake kiran sallar, to a nan akwai ƙarin da ake yi. Misali, zitta huna, sai ka ƙara daidai nan, zitta huna, sai ka ƙara daidai nan, as-salatu khairum minan nawm, as-salatu khairum minan nawm. Kaka ce as-salatu, as-sadun ne, khairum, kaka ce khairin, shi ma nan mimun ne ya zo bayan tanwini, khairun, raɗin nan tana da wasulloli guda biyu. To dalilin tana da wasuloli guda biyu, maimakon ka ce khairun, to mimun kuma yana cikin harufan idgami, sai zama as-salatu khairum minan nawm, as-salatu khairum minan nawm. Na'am.
Wannan kenan. La taqul zalika fi ghairi nida'i subhi, ba za ka faɗi wannan ba in ba a cikin sallar kiran sallar asuba ba, wato ba za ka faɗi wannan a cikin wani kiran sallah ba sai sallar asuba. Sai mutum ya rufe da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah marratan wahidatan, wato wurin la ilaha illallah ɗin shi su ɗaya za a yi. To a nan mutane da yawa za ka ji an ce da ladani idan ya ce la ilaha illallah sai ka ce sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas haka ne, amma a littattafan fiqh kaf babu wanda ya zo da wannan. Na taɓa jin ana ta ja da wani malami bawan Allah ya kawo wannan, sai aka ce ai ya hana ambaton manzon Allah a kiran sallah. A'a, abinda ake nufi lokacin da ka ce la ilaha illallah, to a ranka ko a ƙasa ba tare da ka haɗa nan ba, ka yi duk irin salatin da ka so ka yi, sai kuma ka haɗa da wannan addu'an nan ta bayan kiran sallah mai matuƙar falala, ka haɗa da ita domin ka nema ma manzon Allah matsayin da Allah ya tattala don shi. Ashe ba shi kake roƙa ma ba, kai kake roƙa ma kanka ma. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk yake yin wannan addu'a bayan an gama kiran sallah, to ceto na ya wajaba gare shi. Allah ya ba mu ikon yin ta a kowane lokaci. To ina ganin duk da dai iƙama, insha Allah a zaman mu na gaba sai mu tattauna akan iƙama, ita ma mu hiddo ɗan gyare-gyaren da ke ciki, wanda muna fatan Allah ya ma rayuwar mu albarka, Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin abin da muke yi, Allah kuma ba mu ikon sanin yadda ake bauta ma Allah. Tabbas wanda Allah ya haska mu sanin yadda zai bauta mashi ya ba shi rabo, kuma rabo mai girman gaske. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.